Bismillahirrahmanirrahim. Triplets babi na 76. Ka yi shiru, ni na fasa jima. Kwantar da kansa saman cinyar Musharraf ɗin yayi, cikin kuka ya fara gaya masa halin da yake ciki dangane da James. Sosai shi ma Musharraf ya ji wani iri kuma a zuciyarsa, domin har ga Allah yana matuƙar ƙaunar James. Ci gaba da shafa kan Michael yayi, yana karanto addu'o'i yana tofa masa. Shiru Michael yayi yana jin zuciyarsa tana masa sanyi. Har cikin ransa yake jin sauƙi. Dama kuma tunda Musharraf ya dawo part nasa yau kwana 2 kenan, kullum sai ya karanto mata addu'a ya tofa masa a jikinsa. Haka idan yayi barci sai ya masa addu'ar barci kafin nan ya bar ɗakin zuwa ɗayar ɗakin na kusa da na Michael ɗin. Da yake bedroom uku ne a part ɗin, shi yasa Musharraf ke kwana a ɗaya. Amma fa barci ne kawai ke raba shi da Michael. Domin ko da rana a ɗakin Michael yake zama saboda yana son jan shi a jiki sosai. Ya jima yana tofa masa addu'a kafin ya ce, "Insha Allah zan yi wa James azumi gobe, da izinin Allah zai dawo cikin ƙoshin lafiya. Kuma yau ma ba zan yi barci ba, zan kwana ina yin sallah ina roƙon masa Allah da ya tsare sa a duk inda yake." Allah sarki, Michael ya samu nutsuwa sanadiyar addu'o'in da yake samu daga wajen shi. A natse ya ce, "Uncle ɗin James, idan ka yi azumin James zai dawo?" Gyaɗa masa kai Musharraf yana faɗin, "Da izinin Allah zai dawo." Juyo da kallonsa kan fuskar Musharraf ɗin yayi kafin ya ce, "Uncle ɗin James, ni ma zan yi azumin domin mu yi da yawa don James ya dawo da wuri." Ƙara faɗaɗa murmushinsa yayi yana faɗin, "To shikenan, bari na gaya maka yadda ake yi. Idan muka ci abinci da asuba ba za mu ci sake ci ba har sai rana ta faɗi." Bai kai ƙarshen maganar ba Michael ya katse shi da cewa, "I already knew it through James friend. Yana da wani aboki musulmi, a school ɗaya muke, amma shi kamar ɗan Dubai ne ko Saudiya ne na manta. Kuma ai pastor a church ma ya gaya mana yadda ake yin azumi. So kaga na san yadda ake yi. Kullum wannan friend ɗin James ɗin yana yin azumin Monday and Thursday." "Tom shikenan my Michael, Allah ya kai mu da asuba sai mu yi sahur ko?" Gyara kwanciyar sa yana faɗin, "To me zaka ci da asuba ɗin? Sai na gaya musu masu dafa abinci don su a tashi akan time su dafa maka da wuri." Cikin sauri ya ce, "A'a, ni ruwan tea ma is okay for me. Sai dai idan kai ne zaka ci wani abu." Girgiza kai yayi alamar shi ma baya son komai. Shiru suka ɗan yi, Musharraf sai ma masa addu'ar Allah ya bashi lafiyar kwakwalwarsa yake yi. "Uncle ɗin James, you know what?" Lokacin Musharraf yana karanta addu'a bai kai ƙarshe ba, hakan yasa ya girgiza masa kai kawai alamar a'a. "Sometimes if I'm with you I feel like I'm with James." Hannu Musharraf ya sanya yana ɗan jan dogon hancinsa a hankali ba tare da ya yi magana ba, har sai da ya kai ƙarshen addu'ar da yake karantawa a zuciyarsa. Ya tofa masa sannan ya ce, "Saboda ina son James ɗin sosai ne shi yasa wani lokaci nake maka kamar shi ne. Kuma kaga James ya kasance tare da ni sosai, mun saba, shi yasa." "Yes uncle, idan na ganka sai na ji kamar James nake kallo, saboda mafi yawanci kuna tare lokacin da yake nan." Cire tsoron abin da zai biyo baya dan ya san wani lokaci Michael birkicewa yake. Ya ce, "Michael, why are you not calling your mom on phone?" Abin mamakin da bai taɓa tunani ba. Ya yi tunanin Michael zai ɗauki zafi sosai don James ya gaya masa kada ya kuskura ya yi maganar mom ɗinsu ga kowa a cikin gidan, idan ba haka ba to za su kashe shi. Amma ya ga akasin haka. Don kuwa Michael ce masa ya, "Because I don't have her phone number, that's why I'm not calling her." Zaro ido Musharraf ya ɗanyi, bai yi tsammanin haka ba. Kenan kwakwalwar Michael na baya ba ta son mom ko yaya. "To ka karɓi numban nata mana, sai ka kira ta ku gaisa, za ta ji daɗi sosai." Ya yi magana yana tsare shi da ido. Turo ɗan baki ya yi kafin a shagwaɓe ya ce, "To kana da numban ne ka bani?" Girgiza kai ya yi alamar a'a, ba shi da shi. Idan ban da Michael da neman magana, ina Musharraf zai samu numban mom? "In je in tambayi Lion numban?" Cikin sauri Musharraf ya ce, "A'a, kada ka masa magana." Musharraf ya san cewa idan Michael ya yi wa Romeo wannan magana to za a samu matsala. Domin ko ya san Lion zai sai ya tambaye shi waye ya masa zancen mom. Shi kuma Michael baya ɓoye abu, bai iya ƙarya ba. Sai dai idan saka masa magana aka yi a baki, amma da kanshi kan baya ƙarya. Idan kuma ya faɗa cewa ga wanda ya yi masa zancen mom, to fa ya san dole Lion ya hukunta shi, dan ya lura tabbas Lion baya son mom ɗinsu, da gaske yake yi. Shi ma James baya son ta, amma yana ƙoƙarin dannewa ne kawai ya kula ta. Shi kuma Michael kwakwalwarsa ta baya ce ba ta son ta, ni yanzu kuma babu tsanar kowa a cikinta, sai zallar soyayyar waɗanda suke tare da shi. Kowa na gidan Michael na son shi, har da Daddy yake nuna soyayyar da bai taɓa nuna tunanin zai samu irin shi daga ɗaya daga cikin triplets ɗinsa ba, amma sai gashi Michael yana nuna masa. Hakan kuma ya faru ne a 'yan kwana 2 da suka wuce saboda addu'o'in da Musharraf ke yawan tofawa a kwakwalwar tasa. Hakan ya sa Michael ya canza sosai da sosai, sai dai har yanzu ragwanta da shagwaba yana nan bai tafi ba. Haka suka yi ta hira, Musharraf na shafa lallausan gashin Michael har barci ya ɗauke shi. A kwance ya tada kai da cinyar Musharraf. Ganin yayi barci yasa ya ci gaba da tofa masa addu'o'i yana mai jin ƙaunar Michael, James har Lion da yake da shi. Duk yana jin ƙaunarsa a ransa. Domin a cewarsa dukansu sun yi mashi rana, kuma duk cikinsu Lion ma ya fi yi mashi rana, domin idan bai taimaka ya bashi gurbin zama a gidan ba, su James ba su isa su zauna da shi ba, bai isa ya zauna har ya saba da su ba. Kai idan Lion baya son shi ma, ko duba jikinsa James ba zai yi ba, domin kuwa da tun farkon zuwan shi Lion zai ce a yi waje da shi, kuma ya zama dole a fitar da shi, ko da James baya so, ya zama masa dole ya bi abin da Lion yake so. Musharraf ya jima haka yana ta faman karanta wa Michael addu'a har shi ma barci ya ɗauke shi yana daga zaune, ya jingina jikinsa da jikin bangon gado.
Duk wannan hirar da suka yi ba su san da kyamara a ɗakin ba, domin layin ya saka duk wani da ke gidan ido don ya ga me suke yi. Tun bayan abin da ya faru da James, sai dai ba kasafai yake samun time na duba kyamarar sun ba, sai irin tsakiyar dare bayan ya kammala aikin da yake yi, sai ya dan bincika ya ga me suka aikata yau. Amma fa wani lokacin yakan yi kwana 2 bai bincika ba, saboda yanzu ba sai an gaya muku ba, kun san abubuwa sun masa yawa. Gidan Abbo. Zaune Jeli take a tsakiyar falon Ummi, ta baza kayan cimanta a gaba, ciki har da nama, wato soyayyen kaza, ya ji kayan kamshi da kayan haɗi sai kamshi. Ita dama Jeli akwai amana tsakaninta da kaza. Sai faman yagar cinyar kazan nan take yi, ga su Hollandia da yogurt a gefenta. Ummi ta kira mai ƙunshi ta tsara mata ƙunshi sosai da sosai. Ya fito zanen mai kyau, ya yi maroon color, sai ɗaukan ido yake yi. Idan ba ku mance ba, Jeli fara ce, hakan yasa jan kunshin ya yi mata kyau. Sannan kuma an zana mata baki a saman kafarta ta samar jan kunshin. Haka su ma hannayenta an zana mata bakin ƙunshi. Zanen manyan-manyan flowers masu kyau. Sanye take da doguwar riga na kanti, daga saman rigar ya kamata, daga daidai kugunta zuwa ƙasa yayi wani budewa sosai kamar umbrella. Ummi ta wanke mata gashin kan nata, ta busar mata da hand dryer, sannan ta ɗaure mata shi a tsakiyar kanta. Bayan ta shafe mata shi da mayuka masu kyau da ƙanshi. Haka zalika Ummi da kanta ta yi mata simple makeup a fuskarta. Yau da Jeli ta fito a asalin Jelin dadinta. Tun daga bakin ƙofar falon ya tsaya ya zuba mata ido yana kallon ta. Ya kasa ɗauki idanuwansa daga kanta, kuma ya kasa ƙarasowa cikin falon. Sai famar yagar nama take abinta, bata ma san da wani ba. Ya jima tsaye a wajen yana kallon duk abin da take yi. Wani lokaci idan namar ya yi mata tauri ta kasa gutsura, sai ta turo ɗan bakinta tana kunkuni ita kaɗai. Ya shagala da kallonta kamar a mafarki ya ji an ce, "Nawid, lafiya kake yi wa baby irin wannan kallo haka?" Yar firgita ya yi ya maido da kallonsa kan Ummi da ke tsaye, hannunta riƙe da robar ice cream. Kwata-kwata bai ma ga shigowarta ba, ya shagala da kallon Jeli. Dan sunkuyar da kansa ƙasa yana ɗan murmushi ya sosa kai. Ummi sosai ta ji daɗi, dan ana ta ganin Nawid ya fara son baby. Ƙarasowa cikin falon yayi, sai wani 'yan kame-kame yake yi. Kawar da kallonta daga kansa Ummi ta yi tana faɗin, "Baby, ga ice cream ɗin." Cikin sauri ya ce, "Haba Ummi, ashe ke ce kike goya mata baya tana wannan ciye-ciyen da take?" Hararar wasa ta wurga masa sannan ta ce, "Ina ruwanka to, cikinka take kaiwa ne?" Girgiza kai yayi yana faɗin, "A'a mai Ummi, uwa ta gari, ni ba ruwana, ta ci iya cinta, idan ma bai ishe ta ba ni sai na ƙaro mata wasu." Da na ajiyar zuciya Ummi ta soke tana godiya ga Allah da ya sa Nawid ya fara sakowa akan lamarin baby. Duk wannan abin da ke faruwa Jeli bata san komai ba, ita dai tana duniyar nama, kwata-kwata bata jin me suke faɗi. Sai mika mata ice cream ɗin Ummi ke tana magana, amma ina, Jeli bata ma san da tsayuwarta a wajen ba. Nawid ne ya zo ya karɓi ice cream ɗin yana faɗin, "Ke dai Ummi ba ni nan, bari na zauna na jira ta, wataƙila idan ta kammala cin naman ta karɓi ice cream ɗin." Ba musu Ummi ta miƙa masa robar sannan ta wuce cikin ɗakinta. Zama yi kusa da ita yana kallon asalin kyau babu mix, sai tashin kamshi take yi. Yana zaune ya zuba mata ido har ta gama cin namar tas, sannan ta ɗago kai tana kallon shi. "Yayin Nawid, kai ma ka zama ɗan iska ne?" Zaro ido yayi da mamaki yake kallon ta. "Ɗan iska kuma?" Ya maimaita kalmar a zuciyarsa. Gani ya mata shiru yasa ta sanya hannunta za ta karɓi ice cream ɗinta da ke hannunsa. Wani shock ya ji lokacin da hannunta ya taɓa shi. Lokaci guda ya ji wani irin yanayi mai wuyar misaltuwa a gare shi. Zuba mata ido ya kasa ɗaukewa. Yadda take shan ice cream ɗin kawai yake kallo. Yadda lips ɗinta ke motsawa ba ƙaramin jefa shi cikin yanayi take yi ba. "Yayin Nawid, baka amsa min ba, kai ma ka zama ɗan iska ne?" Da ƙyar iya saita natsuwarsa, murya ƙasa ƙasa ya ce, shi da annashuwa ya ce, "Baby, mene kuma na zama ɗan iska?" "Kana kallon mata mana, ai duk mai kallon mata ɗan iska ne. Shi yasa ranar ai na cewa wannan abun kwarto." Zaro idanuwansa waje yi a ɗan razana ya ce, "Me abu kuma yayi da kika ce masa kwarto?" Nan fa ta shiga bashi labarin abin da ya haɗa ta da abu ranar. Tana yi tana shan ice cream ɗinta, yana sanyaya mata zuciya. Har wani lumshe ido take yi. Daga ƙarshe ta rufe masa da cewa, "Da na gaya wa Ummi abu ya yi mini kwartanci, sai ta ce wai na daina ce masa kwarto, babana ne. Kuma ni na gani a TV duk mai taɓa mata kwarto ne, mai kallon mata kuma ɗan iska." Mutuwar zaune Nawid yayi, ya kasa tantance a wani matsayi zai ajiye abu. Wannan wace iriyar lalacewa ne? A ce yarinya kusan jikarka tana ce maka kwarto, kuma duk kai ka ja. Kai ka sami yarinya ka fara shafa mata wuya, wa iyazu billah. Ya jima shiru kafin ya ce, "Baby, kada ki sake ce masa kwarto, kin ji ko?" Gyaɗa masa kai ta yi alamar eh. "Yawa my baby, babanki ne kamar yadda Ummi ta gaya miki." Shiru ta masa sai shan ice cream ɗinta take yi. Dan ita dai tana son abin da ranta ke so, idan ba ya zama dole ba, ba ta magana. Shiru suka zauna har ta kammala shan ice cream ɗin duka sannan ya ce, "Baby, gyara na yi miki hoto, kin ji ko? Kunshin nan ya miki kyau sosai, zan miki hoto na ajiye tarihi." To, ta amsa masa da shi sannan ta gyara zama ya fara ɗaukar ta hoto. A wannan hali abu ya shigo ya same su. Cikin fushi ya ce, "Kai Nawid, me kuma ya haɗa ka da baby haka? Me ya zaunar da kai kusa da ita?" Miƙe a tsaye Nawid yayi yana mamakin ƙarfin hali irin na abunsa. Kuma dama ya san haka za ta iya faruwa. Tabbas yana jin wani abu a zuciyarsa game da baby, amma bai ɗauka soyayya ba ce.
Ya fara kula ta ne dama don ya nisanta abunsa da ita, tunda ya yi ƙoƙarin fargar da umminsa amma ta ƙi ganewa. Shi yasa ya biyo ta wannan hanya domin ya nuna yana son baby, ko abunsa zai ji kunya ya daina wannan tunani a kanta. Idan ma yana yi, amma shi zance na gaskiya Jahan yake so ba baby ba. Tsawa Abu ya sake daka masa, "Ba da kai nake magana ba ne, Nawid?" Sun koyar da kai ƙasa Nawid yayi yana ɗan sosa kai ƙasa ƙasa cikin girmamawa ya ce, "Abu, ka manta Ummi ta ce ita zan aura?" Afsace Abu ya ce, "A'a, na gaya maka ba za ka auri tsintacciyar mage ba, mai asali za ka nemo mana, ba mu san mara asali a cikin zuri'armu." Dago kai Nawid yana kallon abunsa, mamaki ƙararra ya bayyana akan fuskarsa. Tunani ya fara yi, anya abun nan shine babansa kuwa? Muryan Jeli ne ya katse masa tunaninsa da cewa, "Yayi Nawid, ka gama hoton ne in tafi ɗaki?" Kakalo murmushi yayi tare da sakin fuskarsa sosai, ya mika mata hannunsa yana faɗin, "Riƙe hannuna mu yi selfie." Yana magana yana satar kallon Abu. Cin sauri Jeli ta riƙe hannunsa, matso da ita jikinsa kaɗan yayi tare da ɗaga wayarsa sama yana faɗin, "Wa yayi murmushi." Bai gama rufe baki ba Abu ya daka musu tsawa. "Ke baby, wuce ki tafi ɗaki. Kai kuma Nawid, daga yau idan ka sake bari na ganka da rana a gidan nan sai ranka ya ɓaci." Turo baki Jeli ta yi a shagwaɓe ta ce, "Ni dai ba inda zan tafi har sai yayin Nawid ya gama min hoto da ya ce zai mun." Sanin halin Jeli da kafiya ya sa Nawid ya bi umarnin Abu ya sa ka ya wuce, dan ya san Jeli ce kawai maganinsa. Ai kuwa bai kai tsakiyar falon ba, Jeli ta zube ƙasa tana birgima tana buga ƙafafuwa ƙasa tana ihu kamar ba ta da lafiya. Da yar gudu Ummi ta fito daga cikin bedroom ɗinta, shi kuma Nawid cak ya tsaya a cikin zuciyarsa yana faɗin, "Ai baby, dole ma na dinga kula ki, don ke ce maganin Abu." Ganin Ummi ta fito ya sa Abu ya sa kai ya wuce ya nufi nashi bedroom ɗin. "Nawid, lafiya, me kai wa baby?" Cikin sauri ya ce, "A'a Ummi, ni ba ruwa na, ita da Abu ne fa. Shi ya hana na ɗauke ta hoto shine take ihu." Girgiza kai Ummi ta tana faɗin, "Akan me to zai hana ɗauke ta hoto kuma?" Buɗe hannaye Nawid yayi yana faɗin, "Ni ma dai ban sani ba, amma ki tambaye shi." Wucewa ta yi ta bayan abun ba tare da ta sake magana ba. Tana tafiya Nawid ya dawo kusa da Jeli da sauri, a zuciyarsa yana tunanin ta yadda zai ja ta a jikinsa sosai har su saba, su zama kamar masoyan gaske, da Abu ya goge duk wani ƙuduri da ke ransa. "Ki yi shiru kin ji bebin yaya Nawid? Yanzu tashi mu yi hoton, amma kuma an jima da daddare za ki raka ni shopping, daga nan sai mu je gidan kallo mu kalli fim." Wani ihun murna ta saki don Jeli ba baya ba wajen kallon fim, akwai ta da son kallon bala'i, tun ma tana da lafiyar ta haka take. Nan take ta fara murmushi kamar ba ita ce mai kuka yanzu ba. Sai dariya take. Nawid ya ɗauke su hoto kala-kala sannan ya wuce ɗakinsa yana sake waigowa ya kalle ta. Ita ma sai kallon shi take yi. Yau yayin Nawid ya yi abin kai a cewar ta. Har ya shige fat nasa kallon shi take yi, shi ma kuma har ya shige juyawa yake yi yana sake kallon ta. Yadda ka san masoya na ban kwana da junansu. Sai da ya ƙurewa ganin ta sannan ta wuce ɗakin ta ita ma ba tare da ta tattara kayan cimar da ta yi ba. Tana shiga bedroom ɗinta ta haye gado ta kwanta ta yi shiru kamar mai tunani. A ɓangaren Ummi kuwa tana shiga bedroom na Abu ta same shi yana ƙoƙarin rage kayan jikinsa zai shiga wanka. "Abin Nawid, akan me zaka hana Nawid ya yi wa baby hoto?" Shiru da ɗan yana tunanin ta yadda zai kuɓuce mata. Tsawon minti 1 sannan ya ce, "Saboda idan ya ɗauke ta hoto zai iya ɗaura a media har 'yan uwanta su gani su zo su raba mu da ita." Yar murmushi Ummi ta yi. Da da farko ta shigo ranta a matuƙar ɓaci har zuciyarta ta fara raya mata anya zancen Nawid da ya gaya mata akan Abu na da wani manufa akan baby, anya ba gaskiya bace kuwa? Amma yanzu jin abin da ya ce yasa ta yi watsi da wannan tunanin da ta fara yi, ta saki fuska tare da ƙarasa kusa da shi tana faɗin, "Gaskiya ne kuma, to shikenan, yanzu bari na koma bedroom ɗina dan ina shirya baby pants ɗinta da sauran ƙananan kayanta ne a cikin durowan kayana." "Me ya mai da kayan baby kuma bedroom ɗinki?" Yayi magana yana nufan hanyar toilet. Nufar hanyar fita ta yi ita ma tana faɗin, "A'a, ba na sawanta ba ne, sabbin da na saya mata ne jiya, wayanda take amfani da su already suna ɗakinta." Ta kai ƙarshen maganar tare da ficewa daga ɗakin, shi kuma ya shiga cikin toilet ransa fes. Sai misalin ƙarfe 3 na yamma suka farka daga baccin nishaɗin da ya kwashe su. Lumshe ce ta fara farkawa, sannan ta tashi Aila. A gurguje suka yi alwala suka fito. Kowace ta ɗauki hijabin ta guda daga cikin hijabin da Ahmad ya kawo musu. Can saman kyakkyawar trolley ɗinsa suka hango daddumar. Rimsha ce ta ɗauko musu suka shimfiɗa suka gabatar da sallar azahar, sannan suka zauna saman daddumar. Sai bayan sun zauna ne Rimsha take cewa, "Aila, na manta mai haila fa bata sallah kuma bata azumi sai bayan ta gama." Zaro ido Aila ta yi cike da mamaki ta ce, "Dama akwai lokacin da musulmi ba zai yi sallah ba ne?" "Eh," Rimsha ta bata amsa, sannan ta shiga yi mata bayani yadda mai haila ya kamata ta kasance. Sosai Aila ta gamsu, ta kuma cire hijabin ta maida cikin leda tare da komawa saman bedside drawer ta zauna. Ita kuwa Rimsha tana zaune a wajen tana azkar har aka kira sallar la'asar. Miƙewa ta yi ta gabatar da sallah, sannan ta koma ta zauna tana karatun Alƙur'ani mai girma a fili. Kasancewa tana da hadda a kai sai bata nemi Ƙur'ani ba. Sai misalin ƙarfe 4:30 Ahmad ya dawo. Bawan Allah hannunsa ɗauke da niki-nikin leda mai ɗauke da kayan fruit a ciki. Sane da dawowa suka yi masa, sannan suka ɗaga masa gaisuwa. Da fara'a ya amsa, Aila ta miƙe ta shiga bayi. Su Aila manya ba a saba ba, duk lokacin da jinin ya ɓata always ɗin ko kaɗan ne sai ta canza.
Sai jibga always ɗin take a cikin shadda tana korawa da ruwa. Daga tashin su bacci zuwa yanzu always huɗu ta canza. Yanzu ma canza always sai ta dawo ɗakin zaune ta isko Ahmad da Rimsha. Ita Rimsha ta tashi daga kan dadduma ta koma saman durowa, shi kuma yana zaune bakin gado. Kusa da Rimsha Aila ta zo za ta zauna, cikin sauri ya ce, "A'a sister, zo ki zauna a nan kin ji? Durowan ya yi muku kaɗan ai, ku daina takura kanku, ku saki jiki, ni yayanku ne." Ya kai ƙarshen magana yana nuna mata gefen gadon akan ta zo ta zauna. Girgiza kai ta yi tana faɗin, "A'a yaya, wajen bai yi kaɗan ba, ai ba mu da ƙiba, zai ishe mu." Cikin sauri ya ƙara waro idonsa yana kallon ta, a fili ya furta, "Allah mai halitta, ya sunanki?" "Sunana Aila," ta bashi amsa tana ƙoƙarin zama. Miƙewa tsaye idan ya lura in dai har zai zauna a bakin gadon to fa ba za su taɓa zama a bakin gadon ba. Yara ƙanana da kamun kai sosai haka, ya faɗa a ransa yana nufar wajen da Ramsha ta mayar da daddumarsa ta ajiye. Ɗaukowa ya shimfiɗa ɗan nesa da su ya zauna yana faɗin, "To ku koma bakin gadon ku zauna don ku daina takura kanku." Saboda ganin girmansa ba sa son yi masa musu, ya sa Aila ta zauna a bakin gadon. Ita kan Ramsha ta maƙale durowan nan ta ƙi tashi. "Aila, kin san me?" Ahmad ya tambaya yana ciro wayarsa daga aljihun wandonsa. Girgiza masa kai tai tana faɗin, "A'a, ban sani ba."